Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Haidar, kashi na 18 na marubuciya Maman Nuru Loda, wanda ni Mama Hanim ke karanto muku. Na tafi da ita ne da niyyar in ta ji sauƙi mata tambayoyi, amma da aka yi mata aikin sai aka yi rashin sa'a ta manta komai na tare da sunanta. Anan na saka mata sunan murgayiya ƙanwata Zahara. Ne ta bata kulawa ta shekara ba ta magana. Sai daga baya, amma da yake bana mata wani yare sai turanci, kuma na samo mata tica yana koya mata karatu. A lokacin wata shaƙuwa ta shiga tsakanina da ita, har nake jin ba zan iya rabuwa da ita ba. Na ajiye ta ne akan idan muka ɗan daɗe ta saba da ni zan aure ta. Shi yasa Nana ta shigowa Najeriya, tsoron kar ta haɗu da wanda ya santa a raba mu, ashe mama ta aure ce. To Allah ya sanya alkhairi ya bakku tare. Haidar ne ya ce amin, to kai na family ɗinka? Murmushin yaƙi ya ce ba da kowa, 'yan uwana sun daɗe da barin duniya sanadiyar hatsarin jirgi. Ni kaɗai na rage, ni ma dan a ranar da za a yi tafiya ina da jarabawa. Sai na ce su je zan biyo su ni da Zara. Amma sai Allah ya yi nashi, bayan shekara 2 Zara ta bi su sanadiyar kansa ta ƙwaƙwalwa. Cikin Haidar ne ya san ya ce Allah ya ci kansu, amma ya kamata kai aure. Murmushi ya ce to ai kai ka ƙwace matar da nake so, ya kare magana cike da zolaya. Haidar ne ya ce ai mata ta wace ne kaɗai, sai dai ka nemi taka. Mata ce ta ce na yi maka mata mai hankali. Zaro ido ya ce wace ce? Mata ta ce Halima mana. Ya ce yauwa Perfect, ai dama sun da na haɗu da ita haka. Sai da na haɗu da ita kafin fara haɗuwa da ke. Ta ce i ɗin ai na ga dama, idan na ga dama sai yanzu ga ta ta daina son ka. Ya ce dama ta fara sona ne? Mata ce ta ce i nufi na in ce kar ta so ka ai. To baki isa ba. Haidar ne ya murmushi ya ce matu watan tallan Halima kike yi fa gabana. Shi ya ce miki yana son ta ne? Da Haidar ne ya ce kai da aka aura wa Zara ka ce kana son ta ne? To ai da da yanzu ba ɗaya ba ne ko? Kuma ai ga nan ina son ta yanzu. Ya ce ni ma ai zan so ta ne. Tashi ya dare ya ce mata tashi mu je, ba mu gama cin amarcin mu ba muka fito. Da Haidar ne ya kalli Matu ya ce ai na gani. Rufe fuska ta yi cike da kunya. Haidar ya ce to ya yi sa'idina masu bacci da ido ɗaya, watan kallon mu mata kake yi ko? Har za su tafi da Haidar ya ce a jira ni, da ni za a je nema. Zan je zance ne. Shiga ɗaki ya fito yana kamshi sanye cikin shadda sky blue. Haidar ya ce ko da yau ne ɗaurin auren wannan kwalliya haka? Ai in ta kama a ɗaura yau ɗin ai sai a ɗaura, a shirye nake. Gidan momi suka yi ga baki ɗaya, Saidar da baki ya rufuwa sai murmushi yake yi. Suna shiga suka tarar da Rashida zaune tana karatu. Rashida na ganin mata ta zaro ido ta ce yaya kamar mata fa nake gani. Ita ce mana. Tasowa ta da gudu ta rungume Matu, mata ce ta taɓe baki. Ta ce easy mana mai diya, karki ji wa kanki ciwo, ki daina irin gudun nan. Kin mance ke lady ce yanzu? Rashida ce ta saki baki ta kalli yaya Haidar. Shi ma kallanta ya dage mata kira ya ce ita ce da wacce kika sani, ga wanda ya canja ta nan. Ai ni ya cuce ni, ni da nake da matuta wacce ba ta son a yi mata turanci, amma kalli yanzu yanda take. Da Haidar ne ya ce to ni a tsaye za a bar ni ne? Mata ce ta juya ta kalle ta ce yi haƙuri. Nan ta shigo da shi falon ta bashi mazauni. Halima ce ta sako sanye da jallabiya rataye da jaka, kallo ɗaya ta wadar ta da ta ɗauke kai. Rashida ta ce anta Halima mata ce fa wannan. Halima ce ta ce ai na riga ki sani. Rungume mata ce ta ce ki yi haƙuri fa, barkanmu da dawowa family ɗinmu. Mata ce ta godiya cike da turanci. Halima ta ce sauri nake je, zan je sto ne. Abba zan amso wa sako. Haidar ne ya ce to ki kira momi mana. Zuwa ta yi saman ta kirawo momi ta fito. Har za ta fita Haidar ya kalle ta ya ce da izinin wa za ki fita? Jiyawa ta ta kalle shi ta ce da izinin Abbana. Tashi ya karasa inda take zai yi magana, Haidar ya riga shi ya ce ku bar nan ba ma son rashin kunya. Ai kuwa kama hannunta ya suka fita. Momi ba ƙaramin farin cikin ganin mata ta ba, sai kallon Haidar da ke washe baki take. Ta ce sa Aliyu hankali ya kwanta ko? Murmushi yayi. Da Haidar ne ya dawo, Halima na bin sha baya har kasa ya tsuguna ya gaida momi. Ta amsa mai tare da yi mai godiya. Ta ce ki Halima Shiga ki ɗauko mai abinci mana. Turo baki ta tashi da tare da rabita da kallo yana murmushi. Haidar ya ce mu dai kar a yi mana rashin kunya. Momi ce ta ce kai da kafi kowa ai rungume ta kai a gaban mu ko kuma baka ji kunya ba. Yanzu ma fa kalli yanda kake wani zaune makale da ita sai ka ce za ta gudu. Dariya ya ce momi kar ki ga laifina, matu ba ta jin magana yanzu ko fitsari za ta yi kafa ta kafarta. Tashi momi ce ta ce mara kunya. Shi dai da ta Haidar sai murmushi yake yi. A haka daɗi ya dawo ya same su, ba ƙaramin godiya ya wadar ta Haidar ba. Ya tambaye shi tsoho amma ya ce ai sun rasu. Nan Haidar ya bashi labari. Dadi a take ya kira babba, su ma abin ba ƙaramin mamaki ya ba su ba. Dadi ya ce jibi za su tafi ƙauyen. Sai wajen ƙarfe 8 Haidar ya dame ta da su tashi tafi gida. Momi ce ta kalle ta ce ba za ka bar min ita ta kwana a nan ba? Sosa kai ya ce a'a wallahi sai jibin idan za mu je ƙauye kawai. Idan ka ga dama ma kar ku je, momi ta faɗa. Suna da Haidar kuwa suna falon baki suna yi rasu kamar sun daɗe da juna. Mata na kaiwa gida ta zauna a kujera tana na gaji bacci nake ji. Ai yau ba bacci tunda kika hana ni baccin shekara 3 ke ma yau ba bacci. Ban gaji da ganin ki ba, ni ji ma nake yi fa kamar mafarki nake. Wallahi yayi na gaji. Ba na son gulma, ki gama yawon ki a gidan momi yanzu ki zo ki ce min wai bacci kin gaji. To ai kuwa baki isa ba. Tashi raka ki ki je ki yi wankan sai ki dawo ki shirya. Ki zauna ki bani labari yau a kwana a zaune za mu kwana. Jin shi kawai take tana murmushi, haka ya raka ta shi ya taya ta ta yi wankan. Shi ma ya je ya yi. Kafin ya fito har ta shirya cikin kayan bacci. Ya tarar da ita har ta kwanta. Tashin ta yayi tashi ce tana fara dire-dire. Tashi ki zauna mu yi magana. Tashi ce ce ki faɗa min wannan magana da kika ce za ki faɗa min. Cikin magagin bacci domin kuwa baccin take ji da gaske. Ta ce dan Allah mu bar shi zuwa gobe ba sweetie. Baby da wani kira da wani suna na jikin kira ne? Cikin kwasawa ta ƙara maimaita mai. Tana namshe ido tana komawa bacci ya ce oya baby tashi dan Allah ki buɗe idon ki mai magana. Bude ido ce tana kallon shi. Kallon ta yayi cikin fuska wacce da gaske yake abin da zai faɗa ce dan Allah bana son wannan zarar ta da yanzu. Ni na fi son a matuta ki dawo matuta da wacce na sani. Kallon shi ce ta ce da gaske ƙwarai kuwa shikenan amma idan na dawo matu kakkai complain. Murmushi ya ce dan Allah da ke ƙoƙari ki koma matinki na fi son ki a haka. Kallon ta ya ɗauko ATM card ɗinta ya ce ga ATM card ɗinki na akwai kuɗi da yawa a account ɗinki. Ribar aikin da muka yi na sa miki a account ɗinki. So domin kamfani na ɗaukaka sanadiyar wannan aikin da kika mutane suna ta zuwa sanyin kasuwanci da ke. Amma na yi musu karyakin tafi makaranta, wasu sun janye wasu kuma har yanzu suna nan suna jira. Akwai wanda ne da kaina, akwai kuma wanda ba a yi ba. Rungume shi ta ce na gode. Ya ce yanzu zaɓi ya rage, kina son ki aiki ko kuwa? Ta ce ina son na yi aiki a kamfaninka. Babu matsala amma ina da sharaɗai. To ina jin ka. Na farko in dai za mu yi mitin ko da na ƙarfe nawa ne ni ina buƙatar ki dawo da wuri ki girki. Na biyu idan kina gida kika dawo ba za ki ƙara amsa kira na aiki ba, ki ajiye waya ta ofis daban, idan kuma kika shigo gida sai ki kashe ta. Na uku ba na son complain, idan na dawo gida ina buƙatar soyayyar matata, kar ce mini an gaji. Za ta yi magana ya katse ta da cewa ban gama ba. Na huɗu dole ki sa babban hijabi. Ta ce me? Ya ce ƙwarai kuwa wannan zaɓi na ne, ki yi ko kar ki yi. Yana magana ya kwanta. Shi fa aikin ne baya so kuma baya son ya faɗa mata ta yi fushi. Kallon shi ta yi ta ma ta kwanta ta rungume shi ta ce baby ka yi haƙuri. Na yarda da kowanne sharaɗi bar na sa katon hijabin nan. Ka yi haƙuri na sa ɗan madaidaici. Gyara kwanciya ya ce to ki haƙura da aikin mana. No ina son na yi aiki ba zan ji daɗin ne ta zama a gida ko da yaushe ba. Murmushi ya ce to sai ki yarda da sharaɗai na. Kwanciya ce ta juya mai baya, shi ma juya mata bayan yana dariya ƙasa ƙasa. Domin ba abin da yake so kamar ya ji ta ce ta fasa aikin. Bayan kwana biyu suka tafi ƙauye, babba kamar ya goye Matu. Mami an cire kunya yau tana ta murna har da ɗaukar Matu ta ɗora kanta a cinya. Farin ciki sosai ne mamaye Salima an taho da Haidar. Babba ne mai godiya sosai kuma ya ce da su ba za a ɗaura musu aure da Halima. In ya so in suka koma Lagos sai su sannayi.
Dadi ya ce a haɗa auren da na Rashida da Garba. Babba ya ce a'a, ba za a yi hakan ba. Ai ta fi ƙarfin Garba. Dadi ya ce ai da Garba za mu tafi. Zan bar mishi supermarket ɗina. Babba ya ce Allah ya sanya alkhairi. Ili ne ya shigo tsakar gidan da gudu ya ce mata ashe baki mutu ba. Saboda farin ciki bai san ma da gudu ya shigo gidan ba. Dariya ce ta ce ila ashe zan sake ganin ka. Na yi kewarka sosai. Wani kallo Haidar ya mata sai ta ja bakinta ta yi shiru. Zama Iliya yana bata labarai, ai kuwa sai dariya take. Washe gari aka ɗaura auren da ta Aliyu da Halima, Rashida kuma da Garba. Sati ɗaya suka koma Lagos, nan fa mata ta fara zuwa aikinta. Ofis ɗinta daban na Haidar daban. Sai a sannan Haidar ya fara kawo. Sai ya tsiri tsiya kala-kala, sai ya ƙi yin aikin shi ya tarkato ya kawo wa Matu. Domin duk ta ce ta fasa aiki, haka ta ci gaba da aikin ta har suka sati 3. Yau da yadda abin ya ishe ta ne ta bi shi ofis. Zaune ta gan shi yana kallon fim, zama ce ta ce sweetie me kake nufi ne? Na ga fa ba aiki kake ba. Kamar ya na gama nawa naki ya rage. Kuma haka kake so in je gida in maka girki? Ya ba sweetie ka taimaka mana. Ai nan fa abokan aiki muke kuma ke ce ba su bari mu je gida sai mu zama mata da miji. Saboda me ka canja? Yace ke ce kika canja domin Matu ta da tana gane abin da nake so tun kafin an furta. A fusace ta ce aikin nake nan baka so, to wallahi ba zan daina ba. So kake in zauna a gida a riƙa maka gadi kamar wata macen da ko? To ba zai yiwu ba. Tana gama faɗa ta fice fu. Ta bai baki ya ce ban dai niyya ba. Kuma wallahi yau sai kin bar aikin nan dan wallahi ba zai yi kina mutun da kattun banza ba. Ya riga ta zuwa gida, ita sai misalin ƙarfe 6 ta je gida. A falo ta tarar da shi yana shan tea. Kallo ɗaya ta mai ta kau da kai har za ta wuce. Ta ji ya ce baby baki gaishe ni ba ko baki gani ba ne? Cikin jin haushi ta jiyo ta ce sannu. Murmushi ya ce yau kin karya min doka, yunwa nake ji. Yanzu zan fito in dafa. Ya ce tuwon shinkafa nake so miya alayyahu. Kallon shi ce ta ce a wannan lokacin ka bari in Italiya, in ya so gobe sai in maka tuwon. Kuma ma ka mance a memory na fa na mance yadda ake yin tuwo. Murmushi ya ce ni bai dame ni ba, yau nake so. Tafiyar da ta bar shi sai surutu take yi, mikewa yayi ya bi ta. A tsaye ganta tana cire kayan jiki, karasawa ya ce bari in taya ki. Ba na so ni ka ƙyale ni. Kai ka ce in sauri in zo in maka tuwo. To yanzu ni ba tuwon nake so ba, soyayya nake buƙata. Ta gane so yake ya taro ta da rigima, hakan ta ƙyale shi. Sai da ta gama yi mai tuwon ya ce ya koshi, ti zai sha. Kallon shi ta yi cike da mamaki. Wato dai aikin ne baka so ko? Yauwa ko kefa? Ashe kin gano abin da bana so. Shikenan tunda haka ne na ajiye aikin. Rungume ta yi yana murna, sallama suka ji zuwa ya buɗe ƙofa. Wa zai gani in ba Sofi ba? Hannu ya sa ta da ƙofa ya ce me ya faru? Har ƙasa ta tsuguna tana roƙon shi ya yafe mata. Ya ce ya yafe mata, za ta iya tafiya. To kamar da ni. No, ni ba zan kwashi sauran wasu ba, ki ji Allah ya baki sa'a. Ni ina da matata. Baby ki zo mun yi bakuwa, yayi magana cikin daga murya. Zuwa mata sai ta ga Sofi, shi ko rungume ta yi. Sofi ce ta ce dan Allah ka yafe min. To idan ka yarda ko aiki ne sai na rinka yi muku. No, ba ma buƙata. Wannan kaɗan kenan daga cikin mutumin da ya wulaƙanta aure, shi ma sai ya wulaƙanta a idon duniya. Wallahi al'amura sun dabarbarce mana, an kore ni aiki, komai ya lalace. Zan taya ki addu'a. Yana gama magana ya ja hannun Matu suka shige ciki suka kulle ƙofa. Tashi ce ta bar gidan, yanzu ko mota ba ta da ita. Haka fa rayuwa ta ci gaba da tafiya inda suke rayuwa cikin so da ƙaunar juna. Haidar ya buɗe wa Isa shago. Da Haidar ya dawo Najeriya da zama, su ma suna shan soyayyar su. Zumunci ne mai ƙarfi a tsakanin su. Bayan wata 8 mata ce zaune da tsohon ciki ita da Halima. Halima ce ta ce mata cikin nan naki ba yayi girma da yawa, kila yan biyu zaki haifa. Ke dai zaki haifi yan biyu ba ni ba, ai naki ya fi nawa girma. Hira suke haka da tare da zai ɗauki matar shi suka tafi. Bayan sati 3 Matu ta haifi santalilan yaranta. Ranar suna yaro ya ci sunan babba, wato Kabir kenan, amma suna kiran shi da Sultan. Bayan haihuwar Sultan wata soyayya ce mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakanin masoyan. Kullum cikin faranta ran juna suke. Hafiz ko an yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Alhaji Umar yana ji yana gani aka Hangin ɗin ɗan shi. Allah ya raba mu da son zuciya. Halima ta haifi ya mace, ta ci sunan Matu, suna kiranta da Amatullah. Sai dai mu yi wa waɗannan masoya fatan alkhairi, Allah ya kare su da kuma ƙara danƙon soyayya. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Ni da Yaya Haidar. Fatan Allah ya ƙaro basira ga marubuciyar wannan littafi, mato Maman Nurul Huda. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa ina yi muku fatan alkhairi masoyan wannan channel tamu a duk inda kuke. Allah ya ƙara sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.